Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 93. Wanda marubuciya Umma Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Mai suna Real Abba Effects, ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a kodayaushe. Yusuf ya kaka da Falmata kusan kowannensu raba dare ya yi bai yi bacci ba, musamman Yusuf da kiran sallar farko na ƙarfe 3:30 a kunnuwansa. A hankali ya zame Falmata daga jikin shi, wacce ita ma bata jima da samun bacci ba, ya miƙe tare da shiga banɗaki ya ɗora alwala. Jalabiya ya zira ya zo ya tada sallah, nafila ya yi, ya ta yi har zuwa lokacin da masallatan unguwar suka fara assalatu. Sai ya sallame ya miƙe ya ɗau turare ya fesa tare da ɗaura agogon shi. Fita ya nufi masallaci bayan ya ja ƙofofin gidan gaba ɗaya yana ba da baya. Mutumin da yake maƙale da cikin katangar ya saɗaɗa kanshi tsaye ya shiga cikin gidan. Ya kaka wacce ta shiga banɗaki domin ɗaura alwala sallah ta ga inuwar mutum ya gifta. Tsam ta yi tana tunanin waye. Haka kawai ta ji zuciyarta ta tsinke sai ta juya da sauri ta fito. Sannu-sannu take tafiya, hasken lantarki ya game ko'ina, gaba ɗaya unguwar kiran sallah ne ta ko'ina. Mutum ta gani a tsaye ya ba da baya yana nufar ƙofar falon Yusuf. Waye ne ta ce idanunta ƙyar a kan shi, carar tsaya fa tare da an juyo ba. Matsawa ta yi ta sake cewa waye na ce, ba amsa ba. Taku ta fara yi tana kusantar shi. Ta zo kusa da shi bata ankara ba ta ji an kifa mata marin da ya gigita ta. Ta yi tara-tara tana jin wani tso a kunnuwanta saboda ƙarfin marin. Ta ji takun gudunsa sai dai ta kasa watsakewa daga zafin marin da ya mata, don haka bata yi wani yunƙuri ba. Lokacin da ta watsake babu kowa a wajen, lokacin an idar da sallah gari ya ɗan yi sha. Yawatawa ta fara yi a wajen tana raba ido ko Allah zai sa ta ga azzalumin da ya mare ta haka. Ƙarar buɗe ƙofar gidan ya sa ta juya a tsorace, wanda tango ya shigo ya sa zuciyarta bugun uku uku. Da sauri ta gyara zaman hijabinta, ta fara tattaro duk wata dauriya. Da ƙarfin halin da take da shi ta kuma shiga har haɗa manyan kalmomin masu kaushi da take son yin amfani da su domin su taya ta tunkarar shi. Yusuf Jai ya tsaya yana hango ta sarai ya gane ta, wani ɗan guntun yawo ya haɗiye lokacin da tunaninsa ya gama bashi dalilin tsayuwarta a nan. Gyagijewa ya a matsayinsa na soja bai kamata ya tsorata har haka ba. Kai tsaye ya nufi ƙofar falonsa yana yin kamar ma bai san tana wajen ba. Bai ƙarasa tako ba ya ji tashi muryarta ta kira cikakken sunan shi, Yusuf Abdulaziz Bashkuri. Sai ya juyo a hankali yana fuskanto ta da takunsa mai girma, fuskarsa babu alamun ɗaukar wasa. Gani ya ce da ita muryarsa a kwance tamkar fuskarsa ba a murtuke take ba. Cikin zallan ɓacin rai da yake tunkuɗo kansa daga ƙasar ranta da ta wanzu tana ɗauke da shi tsawon shekaru. Ta ƙaraso dab da shi taimakon hasken alfijir da yake to ya disashe hasken lantarkin. Wajen suke iya kallon junan fuskokinsu. Na san baka san wannan ranar za ta zo ba, baka san cewa zan dawo ba. Shi yasa har ka samu damar kutsawa cikin rayuwar ƙanwata ka cuce ni, ka yaudare ni. Ka ɓata min rayuwa, ka lalata min asalin 'yata, ka sa rayuwata ta shiga garari kuma ka zo kana sake cutar min da ƙanwata. A karo na biyu kana sake gurɓata mata rayuwa, Allah zai saka mana abin da ka yi mana. Kai wani irin marar imani ne, macuci, azzalumi, mayaudari kuma fasiki. Kimin shiru bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba saboda kalamanta da ya ji suna tayar mashi da hankali. Take jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu, idanunsa suka sauya launi, jikinsa tsuma yake yi. Irin tashin hankalin da yake ji da akwai bindiga a hannunsa zai iya kai harbi. Tsawar da ya yi ita ta farkar da Falmata da ta ji tashi muryarsa a tsawace. Shafa ɓangaren da yake yi ta ji baya nan. Sassauta muryar Yusuf ya yi kana yana kallon kaka da take masa kallon shegege.
Kallon tsana, kallon baka isa ba za ta yi magana ya sake katse ta. Na ce ki shiru. Zuciyarsa ya ji tana kai kawo wajen tuno masa da girman kuskuren shi, girman laifin da ya wa ya kaka. Sai ya shiga ƙoƙarin sassauta fushin shi, tabbas komai ya kaka za ta faɗa mishi ya cancanta. Shi ɗin ai ya cutar da ita da yawa kamar yadda ta ce. Ki yi wa Allah ki yi haƙuri ki shiru, mu bar komai a tsakaninmu ko don saboda albarkacin Fatima da Mama. Ki faɗa min duk abin da ke buƙatar na yi miki zan yi. Ya furta haka muryarsa a ƙasa yana satar kallon ƙofar falon shi. Cikin rashin saninsa Falmatan tana tsaye daga cikin ƙofa ta bayan labule, kalmominsa na ƙarshe kuma sun ci gaba da sauka a kunnuwanta tarwai. Abin da nake so shine kawai ka saka min ƙanwata, ka sake ta Yusuf, ka kuma bani ‘yata. Falmata ba za ta ci gaba da zama a matsayin matarka ba muddin ina raye. Ka auri Falmata alhalin babu sani na ba kuma tare da amincewar wani nata ba. Ya zama dole ka saki Falmata, ka sake ta na ce. Ganin yadda ta firgice masa tana ɗaga sauti tamkar ba ta cikin hayyacinta ya sa Yusuf ruɗewa. Yana gudun kar Falmata ko Hajja ɗayarsu ta ji maganar. Da haka cikin yanayi na lallaɓawa ya ce, "To na ji, zan sake ta." Wani irin kallon karkare na ni ya kaka ta mishi. Yanzu nake son ka sake ta a nan, idan kuma ba haka ba zan je masarautar Maraɗi a yau ba gobe ba. Da tashin hankali Yusuf yake kallon ya kaka, wacce ta tsatsare shi da ido babu alamun shakku a tare da ita. Gani ya gaba ɗaya ta rikide masa tamkar ba yarinyar nan da ya raina wayo ba. Ya kuma yi wasa da rayuwarta a shekarun baya. Falmata wacce hawaye suka riga suka wanke mata fuska kamar ruwan famfo. Ta sanya tafukanta duka biyu ta rufe bakinta ta hana sautin kukan da take fitowa. A hankali ta sulale ƙasa ta durƙusa tana jin yadda mararta ta wani irin curewa waje guda. Wani ɗan kuka ciki-ciki da mama ta fara daga can cikin ɗakin kwanan su ne mai haɗe da nishi ya sa Falmata miƙewa daga inda take durƙushe tana rashin kuka. A duke ta ƙarasa ɗakin saboda mararta da take ji ta da taimakon hasken lantarki ta hango mama a ƙasa ta faɗo kan ɗan gadon da yake ɗakin. Da sauri ta ƙarasa ta ɗago ta tare da rungume ta a jikinta tana ta taɓa jikinta da ya zafi. Muryarta na karkarwa ta ce, "Mama, me yasa kika faɗo daga gado? Ina ne yake miki ciwo? Faɗa min. Kai ne ko ƙafar ko hannu ko bayan ki ne?" Mama wacce take wani irin nishi ta riƙe hannun Falmata tare da ɗora a kan cikinta, ‘yar muryarta da ƙyar take fita ta ce, "Cikina ne mama, cikina ne yake ciwo sosai, ki bani magani zan sha, ina son na yi bacci mama." Wasu sabbin hawaye ne suka silmiyo daga gurbin idanun Falmata. Tana, "Sannu mama, sannu kin ji, zan baki magani yanzu." Bata amsa ba sai nishi da ta ci gaba da yi a hankali. Falmata ta dafa cikin nata ta ji yadda ya kumbura ya yi ƙyanƙyam da shi ko numfashi da ƙyar take fitarwa. Wani irin tausayi ne ya kama ta tare da tashin hankali a lokaci guda ta nemi ciwon marar da take ji ta rasa. Tana dafe da cikin mama ta fara yin addu'ar samun rafawar ciwon kowane iri ne. Tashin hankali da zuciyarta take ciki a lokacin yana neman kayar da ita saboda rikicewa da jikin mama yake neman yi da ƙarin ƙarfin nishinta da ta fara kiran babanta. Yusuf wanda shigowarsa kenan falon jikinsa sanye ya zauna kan kujera zuciyarsa cike da tashin hankali kan ikirarin ya kaka ya saki Falmata ko kuma ta je ga iyayen shi. San bai zaton abubuwa za su rincaɓe masa irin haka ba. Ya san cewa shi mai laifi ne a wajenta amma ko me yasa? Ba za ta saurara su bi komai a sannu ba. Kiran sunansa da mama take yi ya sa ya miƙe ya nufi ɗakin zuciyarsa ɗauke da sabon zulumi kan tashin ciwonta. A kiɗime ya ƙarasa kansu ya tsuguna ta bayan Falmata yana zagaye su duk biyun da hannuwansa ya kai ya ɗora cikin mama inda ya ga Falmata ta riƙe. Me ya same ta? Ciwon ciki take yi? Papa, mama ta kira sunan shi tana ƙoƙarin buɗe ido. Na princess, ina ne yake miki ciwo? Ta ce, "Papa, ni ka bani magani, ina son na kwanta."
Mama ya kwance kike, bari na kawo magani ki sha kafin mu tafi asibiti. Fatima, yaushe mama ta fara ciwon ciki? Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Sun da kai tai tana kaucewa ganin fuskarsa, muryarta ɗan dishe ta ce yanzu ne. Bayan ya dawo ya kawo maganin ciwon ciki. Ya bata ta sha, ya janye ta daga cikin Falmata ya ɗora ta akan gado. Fatima, kin yi sallah ko? Girgiza mai kai ta yi tana miƙewa. Ki yi sallah mu tafi da ita asibiti. Bata amsa ba, ta ɗau hijabinta ta zura tana barin ɗakin da take jin sa a kuntace tun daga shigowar shi. Ta kama hanyar da za ta sada ta da cikin sashen ta, sannu sannu take tafiya tamkar wacce aka zare wa laka. Damuwa ya yi mata yawa, ba ta taɓa zaton zuwan wannan ranar ba. Saki a tsakaninta da baban mama. Da kowane dakika guda tunawa take kalaman ya kaka, idan baban mama ya ƙi yarda wani sashi na zuciyarta yake bijiro mata da rashin kyautawar ya kaka, tare da son kai take gani ƙwaro-ƙwaro ya rinjaye ta. Ƙoƙari take ta haɗiye rashin tashin hankalin da take ciki. Gaba ɗaya ta haƙurar ranta ta karɓi duk wani hukunci da su biyun yau za su yanke mata a duniya, kamar su za su kai ga yankewa a kanta. So take ta rufe ta binne duk wani sirri da ke zuciyarta can ƙasar ranta, sai dai zuciyarta rawa take tana tantamar anya za ta iya kuwa. Hannu ta sa ta tura ƙofar falonta ta shiga, tamkar baƙuwa haka take sanda a falon. Ayyanawa take nan da wani ɗan lokaci kaɗan komai na gidan zai tashi daga matsayin mallakinta ya koma tunawa. Ta ƙi yadda ta saso ƙarshen lamarin saboda ba ta jin zuciyarta za ta iya jurar yadda ƙarshen komai zai zama. Ba ta son tuno da makomar rayuwarta. Har ta nufi ɗakin, sai kuma ta dawo da baya ta ɗakin da ya kaka take, ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar. Ya kaka wacce take zaune kan sallayarta ta idar da sallah tana lazumi. Ta tashi ta buɗe mata ƙofar. Falmata, kin tashi? Ta ce bari na yi sallah, ta amsa mata tana ratsawa ta gefenta ta wuce banɗaki. Bayan ta idar da sallah ne ta daga hannuwanta duk biyun tana da ta kwashe fiye da mintoci 15 tana addu'o'i har zuwa lokacin da zuciyarta ta yi rauni gaba ɗaya, hawaye ya taho mata sai ta fashe da kuka mai sauti. Ya kaka wacce take azkar ta tsayar ta hankali ta ɗago kai tana kallonta, sai ta tashi daga inda take ta dawo kusa da ita. Da fatan dai ta yi dafa ta yi tana fuskantar ta bayyana damuwa bayyane ta ce mata, Falmata, me yasa kike kuka? Wani ba abu aka yi miki? Ko baki da lafiya ne? Ki daina kuka Falmata, ki faɗa min abin da ke damun ki, kin ji? Idanunta suna zubar hawaye ta riƙe hannun ya kaka, muryarta ɗauke da sautin kuka ta ce, Mama ba ta da lafiya ya kaka, tunda ta tashi tana ciwo, har Turai mun je saboda lafiyar mama amma ba a dace ba. Yanzu ma ba ta da lafiya, za mu tafi da ita asibiti, ki mata addu'a ya kaka. Wani irin tashin hankali ya kaka ta shiga, zuciyar tana tsananta bugu ta ce, Mama tana da ciwo tunda na haife ta, aina ciwon yake? A cikin jininta, idan ciwon ya tashi tana shan wahala sosai. Ce. Shiru ya kaka ta cike da tausayin ɗiyarta. A hankali ki shirya ku tafi Falmata, Allah ya bata lafiya, Allah ya warkar da ita, babu ciwon da ba shi da magani. Miƙewa Falmata ta yi ta fita zuwa ɗakinta, tana fita kukanta ya sake dawowa sabo. Can cikin ranta neman hanya take da za su yi magana da ya kaka, so take ta tambaye ta. Me yasa ta ji suna hayaniya da baban mama ba tare da ta nuna mata ta san zancen da suke tattaunawa ba. A saninta ya kaka kaifi ɗaya ce watakila ta fayyace mata dalilinta. Sai dai rashin samun kafar maganar da ya kaka ya sa ta shiru da tarin damuwarta da ciwon mama ya zo ya ninka mata. Bayan fitarta da kukan da ya kaka take dannewa ya taho mata, nadama mara iyaka ta sake rufe ta. Ashe mama ba mai lafiya ba ce, amma ta tsallake ta ta tafi ta barta. Haka ta dinga rayuwa da ciwo tun tana jaririyarta. Babu tausayi da kulawarta a matsayinta na uwa a gare ta. Ita kuwa anya mama za ta yafe mata idan ta girma labari ya iske mata.
Alƙawartawa kanta take yi tana sake jaddadawa ba za ta sake yin nisa da ɗiyarta ba komai rintsi. Kasa zama a ɗakin ta yi ta fito falon da babu kowa sai kwarafniyar Hajja da take cikin kicin. Zama ta kan kujera ta yi jigum cikin alhini, Askwane turo ƙofar ya shigo yana saɓe da mama wace ta yi lurub da ita. Bai lura da ya kaka ba ya ɗaga sauti da ke bayyana tashin hankali. Fatima, ki fito mu tafi asibiti, jikin mama ya matsanta, kada ta shiga hatsari. Miƙewa tsaye kaka ta yi cikin tashin hankali, bayyana bisa fuskarta cikin ta rawa yake. Ji ta kamar za ta taka ta je inda suke, sai kuma ta ja ta tsaya idanuwanta baki ɗaya akan mama. Ba ta ko dubi fuskar Yusuf ba. Muryarsa ya sa ja fitowa da take kicin tana aiki tiristai tana raba ganinta tsakanin ya kaka da Yusuf. Babban soja, barka da asuba, barka jiya hidima. Mama bata da lafiya, yanzu za mu tafi da ita asibiti. Take fuskar Hajja ta sauya daga mamakin da take zuwa alhini. Allah sarki, kai wannan yarinya kina shan wahala. Sannu mama, Allah ya baki lafiya. Babban likita Allah shi ba ku ladan jinya da hidima da ita. Amin Hajja. Ya furta daidai fitowar Falmata cikin hanzari, idanuwanta hawaye shar suna zuba, da ƙyar take ganin gabanta. Hajja ina kwana, ta ce cikin muryar kuka cike da tausayawa. Hajja ta amsa, sannu Falmata, bar kuka haka nan, Allah dai ya bawa mama lafiya kin ji, ai ke ce uwar mama duniya da lahira. Tana karasowa Yusuf ya riƙe hannunta suka kama hanyar barin falon. Sai dai tako biyu suka yi Falmata ta waiga ga ya kaka wacce take tsaye idanunta cike da ƙwalla, son sanin halin da mama take ciki. Inda take hango alamar ya kaka ta nufa, tana zuwa ta lalubo hannunta, zo mu je asibitin tare. Babu musu ya kaka ta biyo ta, ganin haka ya sa Yusuf nufar waje, bai ce ƙala ba, ya ce a mun tafi. Ya kaka ita ma ta ce a mun tafi, ba ta amsa ba suka ƙarasa barin falon. Tana bin ya kaka da kallon mamaki. Nisawa ta yi bayan wucewarsu. Wani Hauwa'u na ga abin da ya fi ƙarfi na. Jibi dan Allah yadda ta bi su ƙobare-ƙobare babu ‘yar kara. Gime-gime da ita ta shiga tsakaninsu. Da ta san tana son ‘yar tata, me yasa ta tafi yawon dandi ta barta? Tawa ta same ni ni kam, sai na yi da gaske zan hana yin ɓatacciya a gidan nan. Dukkaninsu su biyun a baya suka zauna yayin da suka shimfiɗar da mama a tsakaninsu. Kanta yana kan ƙirjin Falmata ta rungume ta, ƙafafuwanta suna kan cinyar ya kaka. Yusuf shi ke jan motar. Hawayensu duka biyunsu yana ɗiga kan mama, wajen ba ta a hayyacinta. Kowaccensu tana tofa mata addu'a da neman sauƙi gare ta. Da gaggawa likitan ba da taimakon gaggawa na yara suka amshi mama wacce ta riga ta suma a lokacin, suka rufu a kanta suna ƙoƙarin ceto ranta. Bayan kuka da addu'o'i babu abin da ya kaka da Falmata suke yi. Yusuf kuwa ya kasa tsaye ya kasa zaune, idanunsa sun kaɗa sun yi ja, bakinsa ya bushe ƙamas, sai kai kawo yake yi yana addu'a Allah ya dawo da lafiyar mama. Suna nan cikin halin juyin juyali likita guda ya sanar da su an samu nasarar dawo da numfashin mama da mummunar mura ta tokare wa ƙirji sakamakon ƙwayoyin cuta. Sai dai ana neman jini saboda ƙarancin na jikinta da shi ne musabbabin kawo hargitsin ciwon nata. Duk da cewa ba wannan ne karo na farko na sanya mata jikin jinin ba, kamar koyaushe a yau ma sun shaida masa sun fi son wani cikin dangi ya ba da jini fiye da na saye da ake sawa. Shi jininsa bai zo daidai da nata ba, haka ma na Falmata tuntuni sun san haka. Bayan likitan ya bar wajen, Falmata wacce ta ji duk abin da likitan ya faɗi da Faransanci ta ce, ko za a nemo wani to wanda ya yarda zai ba da jinin a gwada jinin ko Allah zai sa a dace. Ya kaka wacce ta rabka tagumi kanta sunkuye jin haka sai ta ɗago kai, mu je a auna jini na ko zai zo ɗaya da nata. Kallonta Yusuf ya kamar zai ce wani abu sai ya fasa, ta so mu je ya ce. Da sauri ya kaka ta miƙe kallon Falmata ta yayi. Fatima, yanzu mu da kin ji ko A hankali ta gyaɗa kai ba tare da ta waiga sashen da yake ba. Cikin sa'a da aka auna jinin Yakaka ya zo daidai da na mama, wato B plus ne. A take aka yi duk wasu gwaje-gwajen da suka dace zuwa lokacin da aka ja jinin Yakaka leda guda. Bayan jiran tsawon awanni fiye da 4 zuwa ƙarfe 2 na rana aka ɗaura mama jinin bayan an kai ta ɗaki na musamman da suka saba zama muddin aka riƙe ta asibiti. Baki ɗayansu gajiya tare da damuwa sun bayyana siffofinsu tun safe babu wanda ya ci abin kirki a tsakaninsu, duk da cewa Hajja ta kawo musu abincin kari tare da kayan da za su iya buƙata nan kuma ba ko kuma ta koma yin abincin dare ne, ko maganar kirki ba sa tsawaita yi. Kowanne yana ji da damuwarsa da ta masa katutu. Da lallaɓa Falmata ta iya cin abincin. Kaɗan Yusuf ne ya bata da kanshi ba tare da ya lura da Yakaka ba, da ita ma baya ta basu tana zaune a kan kujera daga gaban gadon ta riƙe hannun mama da aka ɗaura mata jini. Taranta ba ta ɗan ci ɗan dankalin da yake sanya mata da a baki tare da ƙwai. San ba ta so mu'amalar su ta tsawaita a gaban Yakaka da take iya hango bayanta. Na ƙoshi ta ce tana ture hannunsa da yake sake kawo mata dankalin. Shi ma bai ce ƙalibe janye farantin gefe sai ta miƙa hannu ta ɗauka ta cika shi da dankali soyayye da ƙwai ta yunƙura ta ɗauka. Gaban gadon ta kai ta ja wata kujera ta ɗora a kai. Yakaka, ki ci abinci. Kallon abincin ta ko kusa ba ta jin yunwa, ganin irin yanayin da mama take ciki ya tsinka mata zuciya. Ya sa zuciyarta ta yi rauni. So da tausayin ‘yarta za ta ci ƙarfin zuciya. Tsoron rasa ta da kuma ya mamaye ta shi ya sa ta ƙi cin abinci. Ƙarfe 5:30 Hajja ta kawo abincin dare sai ta ce Falmata da Yusuf su tafi gida saboda halin da ita Falmatan take ciki na buƙatar kulawa da wasu isasshen hutu. Ita da Yakaka kuma za su zauna tare da mama a asibitin har zuwa gobe. Shawarar ta yi wa Yusuf daɗi, don haka ba su jinkirta ba ya ce su tafi gida ganin jikin mama da sauƙi kaɗan a kan zuwansu. Likita sun ta kai kawo a kanta kuma babu laifi, zazzaɓin ya sauka a cikin ne har ya kawo yanzu a kumbure. Falmata wacce da farko ta so turjewa ta ki tafiya sai da Yakaka ta ce mata ta tafi ta huta tunda ita ma Hajja ta ce ba ta da lafiya. Sannan fuskarta babu walwala ta yi musu sallama, idanunta na kan mama, ta bi bayan Yusuf bayan tun bayan da ya matsa gaban gadon mama ya mata addu'a tare da sumbatar goshinta. Ya shafa kanta ya ficewarsa ya tsaya daga waje yana jiran fitowarta. Ce yan nan za mu dakata, sai nan gaban sha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx nake ce muku fi salam, kwana lafiya.